Da rayuka. Daga jihar Gusau kuma, masu garkuwa da mutane sun kai hari a ƙauyen Nasarawan Mai Fara da ke ƙaramar hukumar mulkin Gusau a jihar Zamfara. Harin, wanda ya sanadiyar hallaka mata da maza da dama da dama a yau ɗin nan, ya kuma yi sanadiyar ƙona rumbun abinci tare da bankawa garin wuta ga baki ɗaya. Daga Gusau, Murtala Adamu ya aiko mana da rahoto kamar haka.
Al'ummar ƙauyen Nasarawa Mai Fara da ke ƙaramar hukumar mulkin Gusau da ke cikin jihar Zamfara sun tashi da ibtila'in masu garkuwa da mutane a sanyin safiyar yau, inda matansu da mazansu suka yi gudu har na hitar rai domin zuwa unguwar Tsunami da ke cikin garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Ga dai yadda hirata ta kasance da mai unguwar garin wanda ya nemi da in saka sunan shi.
Eh, ni ne mai unguwar.
Ya faru da sanyin
Abin da ya faru, shekaran jiya suka taho suka kore mana dabbobi, ba mu ce masa komai ba. Jiya kuma, daren jiya suka dawo za su kore dabbobin nan. Yara suka ce to lalle wanga karo ba mai da ku kore mu da dabbobi, ko kuma ku shiga cikin gari ku min wulakanci. Da baya kuma ya sahiyar yau suka dawo, wani in mutum na gudu bai suke suna halbi da sai da wanda Allah ya taka.
Amma mun haɗu da jarabawa wadda yake duk musulmin duniya sai ya tausaya muna. Sun shigo gari, sun yi halbe-halbe, sun bugi mutane. Allah bai kare mu kowa kwana ba lokacin, amma da muka yi a ture kuma muka dawo cikin gari, an yi gaba da gaba, sun halba, mun halba. To nan ne sun ka kashe muna mutum guda, su kuma nasu mun ka kashe shi, mun kashe kuma wani, sun ɗauki abunsu guda kuma mun hana su su ɗauka. Da sahe muna magana mu kau da namu, sun ka zo mashin baya kyargu, don wanda duk ya ce ma ga iyakan mashin ɗin nan, ƙarya ya kai. Tun daga garin nan muka gudu har inda bawa ganga take, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, tsofaffinmu, sai dai wanda Allah ya hitar. Don yanzu ɗan adam ɗin da aka kashe ƙasa wa ya yi mutum 20 waɗanda an kaji mata suka halbi, ba wai maza ba, mata da yara. Allah ɗaya san iyaka gawa.
Kuma ba ka samu daga jami'an tsaro?
Jami'an jihar Zamfara da shi da banza gare mu duk kaɗai ne. Wallahi jami'in jihar Zamfara matacce wanda ya mutu na da ya yi wuna shi. Kuma sun aza muna miliyan 30 mun zube su ƙasa ganin nan mun ba da. Wanda ya ce ƙarya ne, za mu haɗu kotun Allah, kowane ne shi sai ya yi bayani. Ga mu ga Allah, kotun Allah inda ba a ƙarya. Iyalin mun nan, wani in ya san inda tashi take, wallahi wani ƙarya ya kai, bai san inda take ba. Tana duniya, tana lahira, wallahi Allah ɗaya sani. Uku gare ni, gidanmu mace shida akwai. In na san lahira, na san inda suke. Wannan abu ɗan ƙanƙanan kusan tashin kiyama ne, saboda yan abu ya kama baka ma san inda ka dosa ba.
Yanzu haka wanda bai hito da ko naira ba garin na, Allah kaɗai sai iyaka ce. Jama'an mu gaba ɗaya gaba ɗaya yanzu masu ƙoƙari ma ka sallah. Mu dai wallahi ni dai ko sallah bai ba, tsakanin da Allah, dan ni ba ma magana sallah ne kai ba.
Yanzu yanayin da ake, sun bi gida-gida don sun ka buga ɗaki suka ga amfanin gona, ba wanda sun ka bari, su buga mashi wuta, babba da yaro, namiji da mace, ba wanda sun ka bari. Da sun gani buɗa wuta kawai suke. An ban mu haka nan. To gwamnati ba ta muna, mu in ta tallafe mu ba abun da ya dame mu. A ban mu ƙauyen mu, mu samu zaman lafiya da kiwon mu da ƙananan kiwon mu da na dabbobi. Sun hana mu, ba su kula mu ba. Mu kama ibar dabbobi da kayan gona muna saidawa, mu ɗauka mu kai musu domin mi su ban mu zaman lafiya. To ba su ban mu su yanzu haka sun tace mu gaba ɗai, ko kaza ba mu da ita.
Ƙarshen rahoton kenan, Murtala Adamu daga Gusau, labaran Tambarin Hausa TV.
To Allah ya kyauta. Idan muka leƙa jihar Sokoto kuma, hukumar